Wata masaniya yanzu haka ta ƙara fita a dangane da 'yan ta'addan Najeriya masu aikata ta'addanci ba tare da buɗe ido sun kalli alƙiblar abin da suke aikatawa ba, wajen ganin cewa su kullum a daidai suke, haka zalika ba sa ganin cewa abin da suke ɗin ba daidai ba ne. Hakika a daidai wannan lokaci dai an kawo ƙarshen shahararren ɗan ta'adda Bello Turji Kacalla ta hanyar kama sa da jami'an sojojin Najeriya suka yi bayan farmakarsa da suka yi satin da ya gabata, wanda a yanzu haka sun sami nasarar kama shi a cikin dajin da yake Zamfara. Da wannan gagarumar nasara ta yi matuƙar farantawa al'ummar ƙasa Najeriya, duba da irin yanayin yadda shi kansa Bello Turjin ya kasance kasurgumin ɗan ta'adda wanda ƙasa Najeriya ta daɗe tana nema tare da jami'an sojojin Najeriya, duk da cewa Bello Turji Kacalla ya daɗe yana kiran sojojin Najeriya da cewar ƙolawa. Dai kuma dama tun a wata sanarwa da ta fita a kwanan bayan nan, wanda muke tsammanin da cewa wannan sanarwowi da suka dinga fita su ne wanda suka zama makasudin cewa gwamnatin ƙasa Najeriya fa lalle ta fusata da su kansu 'yan ta'addan, kuma ta gaji da irin aikin almundahanan da suke aikatawa a cikin ƙasar. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin abin da ya sa aka yaƙi su kansu 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, wanda ciki har da Bello Kacalla, shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wanda kuma ake tunanin cewa an fa sare an kashe maciji ne ba a sare masa kai ba, ma'ana dai har yanzu akwai sauran wutsul-wutsul a ƙasa. To menene sauran wutsul-wutsul ɗin da mutane suke tunani da kuma sa rai wajen ganin cewa wai akwai sauran 'yan ta'adda yanzu haka a dajika waɗanda ba su shafi yankin sunan Bello Turji ba? Da kuwa idan an ta'addanci direct an san wane ne ya ta'addanci, amma a yanzu babu wani gogagge da mai da zai fito ma ya nuna fuskarsa a bidiyo, babu wata makama, babu wani masaniya a dangane da waɗanda za su yi ta'addancin a yanzu ko kuma mu ce suke yi. To amma dai mun fatan mu a nan wajen, tunda dai Bello Turji ya zamo a rantsuwarsu kuma abun koyinsu, wato dai su 'yan ta'addan, to lalle babu shakka wataƙila su iya yin nadama da kama Bello Turjin da aka yi, duba da ƙarshen wane shi yake nuna ƙarshen wane ma yanayin yadda zai zo idan irin aikinsu ɗaya da wani. Bi ma'ana a nan wajen, idan ɗan ta'adda ne kai, ka san ta'addanci kake yi, kaga ƙarshen yadda ɗan uwanka ya zo ɗan ta'adda kana gani ƙuru-ƙuru da idon ka, to kar ka saran kai ma ba ta wannan farki zaka ba. Bi ma'ana dai kowane ɗan ta'adda yanzu haka ya sha jinin jikinsa kan cewa wata rana a kwana a tashi gwamnatin ƙasa Najeriya ita ce wacce za ta ga bayansa, ita ce kuma wacce za ta kawo ƙarshen irin ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasa Najeriya ba tare da duba sanayya ba ko kuma wani ɗaga ƙafa ko kuma sassauci. Hakika yanzu haka ana tunanin gwamnatin ƙasa Najeriya ita ce wacce za ta kawo dukkanin wani ƙarshen ta'addanci, duba da irin yadda ta tashi daga bacci a ɓangaren kawo ƙarshen ta'addancin. Sai dai kuma wannan lamari dama ana ganin cewa tun farko da gwamnati ta yi hoɓɓasa a kai, to fa lalle babu shakka da tun ta kawo ƙarshen sa. To amma a yanzu da gwamnati ta yi hoɓɓasa a dangane da wannan ta'addanci da ake aiwatarwa, al'umma da dama sun yi farin ciki, haka zalika sun yi murna kan ganin yanayin yanda kanta gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta dage wajen ganin cewa ta daƙilar da duk irin ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda yanzu haka ta ɓangaren kawo ƙarshen Bello Turji da ɓangaren aka fara sarewa maciji kai. Lalle babu shakka a yanzu haka waɗansu da dama waɗanda suke koyi da Bello Turji daga cikin 'yan ta'adda, to fa lalle za su daina yin ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, duba da yanayin yadda suka ga yadda sakamakon Bello Turji ya kaya. Dama an ce ƙarshen fitika take tik, duk lokacin da irin ƙarshen irin waɗanda suke garkuwa da mutane zo, to fa lalle za a ga ƙarshen nasu bai zo masu da kyau ba. A yanzu haka dai za mu iya cewa Bello Turji ya yi faɗuwar kwabo, ya yi faɗuwar da babu nauyi, duba da yanayin yadda su kansu jami'an sojojin Najeriya suka kama shi yana ji yana gani, kuma hannu rabbana ya bisa cinya, hannu na dukan cinya, dole suka tafi tare da jami'an sojojin Najeriya bayan raunata shin da suka yi na tsawon sati ɗaya yana ƙoƙari yana jinya, wanda kuma daga bisani sojojin Najeriya ba su ƙyale shi ba bayan raunin da suka ji mai suka ci gaba da bibiyarsa har sai da suka tabbatar da inda shi kansa Bello Turjin yake, sannan suka nemo sa, suka kamo shi, suka kuma zo suna nema yanzu za su hukunta shi. To abinda muke so mu saurara yanzu haka a bakin al'umma 'yan ƙasa yanzu haka, muna so mu tabbatar da cewa shin menene a cikin zukatansu a dangane da Bello Turji? Shin Bello Turji wanne irin hukunci ya kamata a ce an yanke masa? Shin Bello Turji Ya kamata a ce an bar sa ya ci gaba da rayuwa? Shin Bello Turji ya kamata a ce an ɗau babban mataki a kansa? Shin Bello Turji rataye shi za a yi, harbe shi za a yi, Bello Turji horar da shi za a yi, wahala za a bashi? Bello Turji menene abin da ya kamata a masa? 'Yan ƙasa ma suna da irin nasu zaɓin a dangane da abin da suke so a yi Bello Turji, tunda dai mun san da cewa an ce bikin magaji shine nan baya hana na magajiya, sannan kuma yakan kiran na magajiyar zuwa. Babu shakka a daidai wannan lokaci za mu iya cewa su 'yan ƙasa su ne waɗanda aka wa laifi. Da dai 'yan ƙasa aka harsala, dole ne 'yan ƙasa za a koma bakinsu domin a ji menene abin da yake a cikin zuciyarsu, ɓangaren abin da ya kamata a yankewa, irin hukuncin da ya kamata a yankewa shahararren ɗan bindigan na ƙasa Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla, wajen ganin cewa bai sake yin aikata ta'addancin ba. Idan dai an kashe shi, kaga babu yadda za a iya ci gaba da aikata ta'addancin tun da ya riga da ya mutu. Idan kuma yana raye, idan an yi mai yanke mai waɗansu hukunce-hukuncen waɗanda ba zai iya yin ta'addancin ba, nan ma kaga ba laifi ba ne. Amma a yanzu idan aka ce za a yi sulhu da ɗan bindiga Bello Turji, to an faɗo. To menene ma'anar kama shin da aka yi ta cikin da wahala da kuma rigima da kuma yaƙi? Idan dai har an san cewa sulhu ake buƙatar yi da shi, ai da ba a yaƙe shi ba, da an bar shi ya zo ya kawo kansa ta cikin ruwan sanyi. Ma a daidai wannan lokaci bai da amfani a ce ana ƙoƙari wajen ganin cewa an kama Bello Turji, su dai kuma a yanzu haka da aka zo aka kama shin kuma an kasa yanke mai wani hukunci irin wanda ya daidai da irin abubuwan da ya aikata a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakika a daidai wannan lokaci ɗagawa Bello Turji ƙafa ba yanzu ba ne, ɗagawa Bello Turji ƙafa batun bai taso ba. Bello Turji dole ne zai girbi irin abin da ya shuka. Bello Turji dole ne zai gane shayi ruwa ne. Bello Turji zai gane Allah ɗaya ne. Dai Bello Turji tunda yana ta'addancin kuma ya tabbatar da shi ɗan ta'adda ne kuma bai yi nadama ba. Da babu shakka da wannan muke so mu ce ku ci gaba da bayyana mana ra'ayoyinku a dangane da shahararren ɗan ta'addan na ƙasa Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla, da kuma irin ta'addancin da yake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya domin ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addancin baki ɗaya, wanda kuma dama ana cewa idan dai lokaci ya yi, shi kansa a lokacin shi ne yake nuna kansa. To dai lokacin da mutane za su fahimci wane ne Bello Turji ya yi, lokacin da aka kawo ƙarshen Bello Turji ya yi, lokacin da aka kama Bello Turji ya yi, ruwan gwamnatin Najeriya ne ta yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata, ruwanta ne ma ta ce ta yafe masa. Idan hakan mai yiwuwa ne, idan al'umma za su zara ido su kalla, idan kuma su kansu gwamnatin suna ganin idan suka yi hakan za su iya saya wa kansu mutunci da daraja. Ya daidai wannan lokaci dole a jinjina wa zakakuran sojojin Najeriya waɗanda suka yi namijin ƙoƙari wajen kama ɗan ta'addan da ya cika baki kuma ya gagari ita kanta ƙasa Najeriya, wanda waɗansu ƙasashen ma suke mana gori da shi. A yau kuma an kashe bakin tsanya ta ɓangaren kama shahararren ɗan ta'addan Najeriya, wato Bello Turji Kacalla. Masu mu na yau da kullum, ƙurunƙus kan ɗan ɓera a nan ne dai aka kawo ƙarshen gizo gizo da ƙoƙi, wato dai gizo da ƙoƙin da Bello Turji yake karanta mutane a cikin labaransa bayan ganin cewa shi ba zai kamu ba, ya fi ƙarfin gwamnatin Najeriya. To yau ya kamu, ƙarya ce yake yi kuma ta bayyana. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, masu sauraron mu na yau da kullum, Kannywood One TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.